Shahararren malami kuma shugaba a cikin ƙasar Nijar ya fito ya yi fashin baƙi a dangane da Nijar da kuma Najeriya akan taɓarɓarewar harkar tsaron da yake damun ƙasa Najeriya da kuma irin cin kare babu babbaka da su Bello Turji suke a cikin ƙasar ta Najeriya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Shahararren masani ta fannin tsaro ya fito ya yi bayani a dangane da ta'addancin da yake addaban Najeriya, ta yadda ya tabbatar da cewa hakika duk waɗannan abubuwa da suke faruwa gwamnatin Najeriya na sani, ita ce wacce ta ɗaure wa 'yan ta'adda gindi. Ya ce idan aka ɗau misali guda ɗaya, aka kawo ƙasar Nijar, aka kawo ƙasar Najeriya, sai a duba a ga ai ƙasar Nijar ma tana da 'yan ta'adda. To amma irin damar da 'yan ta'adda suka samu a ƙasar Najeriya ai ba su same ta a ƙasar Nijar ba. Ai ba su isa sun yi abin da suke so su yi ba a cikin ƙasar Nijar. Ya ce yanzu wai sai ga ɗan ta'adda a cikin ƙasa Najeriya wai ya ɗau waya da hannunsa, wai ya kira, wai ya ce wai ya kama wani, ya kama wani, yana buƙatar kaza, ita ciniki da shi har sai lokacin da ya ga dama ya kashe waya, kamar yadda budurwa da saurayi suke fira. Wannan abu ai abun mamaki ne. Sannan kuma wai ɗan ta'adda ya bidiyo ana kallon location ɗin inda yake da sauran abubuwa, amma wai a kasa kai wa ɗan ta'adda hari, a kasa kamo ɗan ta'adda ya ci gaba da cin kare babu babbaka. Ya ce abu na ƙarshe ma, wai ɗan ta'adda har shi ne wanda zai faɗi inda za a haɗa a je a bashi kuɗi. Ya ce 'yan ta'addan Nijar ba haka suke ba, ba ma 'yan kidnapping a ƙasar Nijar. Kai kidnapping ka ce a kawo ma kuɗi ka ga abin da zai biyo baya. Ya ce ƙasar Nijar duk ana da 'yan ta'adda amma ba sa irin wannan, saboda duk ƙasa ba za ka raba ta da 'yan ta'adda ba. Aka samu nagari to za a samu na banza, alƙawarin Allah ne. Amma sai dai na wani wajen fa shiri ne, kamar ƙasar Nijar, Najeriya to shiri ne. Wannan ta'addancin da ake yi to lallai babu shakka akwai sa hannun gwamnati. Domin gwamnati tana da yadda za a yi ta kawo ƙarshen wannan abu da ake yi a cikin ƙasar ta Najeriya. Amma sai dai har yanzu ta ki ɗaukar wani mataki da yake na ku zo mu gani. Shahararren ɗan gwagwarmayar ne ya bayyana haka, ya ce kuma ƙasar Nijar ba isa an mata haka ba. Ya ce a kwanakin baya da suka ce za su shigo ƙasar Nijar ɗin sun ga yadda abin ya faru. Bello Turji ya turo yaransa, ya ga yadda abin ya faru, ba ɗaya bai da kyau ba. Duk baki ɗaya an kame su. To don mu ba ma buƙatar irin wannan renin hankalin da mai wannan renin wayan. Ku dai da kuke buƙata shikenan sai ku ci gaba da bacci, shugabannin su ci gaba da ci muku zarafi. Wannan shine bayanin da yi. To masu mu ne yau da kullum, duka duka a nan muke cewa mun kawo ayan a shi kansa wannan rahoto da muka samu. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking da irin ra'ayoyinku da suke bakunan ku. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.